Daga nan sashen Hausa na BBC muke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta yi gargaɗin cewa mamayar Rasha a Ukraine na iya janyo mutuwar akalla fararen hula 50,000 da mummunar kwararar 'yan gudun hijira a Turai. Ƙarshe dai yaron nan Rayyan da masu aikin ceto suka ceto daga wata rijiya mai zurfin gaba 30 a Morocco ya koma ga mahaliccinsa. A Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta ɗauki gabarar sasanta jami'o'in arewacin ƙasar da ɗaliban yankin waɗanda suka lashi takobin fara zanga-zanga saboda ƙarin kuɗin makaranta.
Muka ga cewa ya kamata mai sauri mu tarbi abin, yara su zama suna makaranta. Yanzu haka kwamiti na ya tura ma duka da su da shugabannin su na NBTE, NUC, magana ƙara kuɗin nan da ake na makaranta yanzu a jingine shi saboda halin da al'umma suke ciki.
To idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar 'yan jarida a ƙasar ce ta shirya wani taron bada horo ga mambobinta masu watsa labarai da yarukan cikin gida. To ko menene dalili?
Akwai 'yan kurakurai da ake samu bisa kan tahiyar da wannan aiki da suke yi na yau da gobe, musamman in ana karanta jaridu sai ku ga abin da jaridar ta rubuta ba a fassara shi da kyau yadda ya kamata.
To muna tafa da dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Rahotanni daga Amurka sun ce jami'an tsaro sun yi gargaɗin cewa mamayar Rasha a Ukraine na iya janyo mutuwar fararen hula kusan 50,000. Manyan jami'an gwamnatin shugaba Biden sun yi wa 'yan siyasa a Washington ƙarin bayani akan sabbin bayanan leƙen asirin Amurka a wannan makon. An gaya musu cewa Rasha ta tara dakaru kusan kashi 70 cikin 100 na dakarun da take buƙata domin kai farmaki gadan-gadan.
They estimate that the Ukrainian capital, Kiev, could fall within days.
Wakilin BBC ya ce sun yi kiyasin cewa za a iya ƙwace babban birnin Ukraine ɗin wato Kiev cikin 'yan kwanaki kalilan, abinda zai tilasta kwararar dubban mutane da ke neman tserewa. Shugaban Tunusiya Kais Sa'id ya fara shirin rushe majalisar koli ta shari'a a ƙasar. A wata sanarwa da ya fitar a daren jiya ya ce gara ma tun a yanzu majalisar ta riƙa kallon kanta a matsayin wadda ta shuɗe. Shugaba Sa'id dai ya yanke hukuncin ne bayan dakatar da ragowar ɓangarorin gwamnati tun a watan Yulin da ya gabata, lamarin da ya sa wasu ke alakanta hakan da juyin mulki. Ƙasar Madagascar ta fuskanci guguwa mai ƙarfi a karo na biyu cikin makonni, inda masu hasashen yanayi suka yi gargaɗin yiwuwar samun gagarumar ɓarna. Guguwar Batsirai ta haifar da ruwan sama marka-marka da iska mai tafiyar nisan kilomita 170 cikin sa'a guda. Guguwar ta fara aukawa gundumar Mananjari da ke gabashin ƙasar, kudu maso gabashin babban birnin ƙasar, inda ta riƙa karya ƙarafan lantarki da rusa ɗakin wato da rusa ɗakin-ɗakin na gidaje. Ana kira ga mutane su yi maza su ƙaura zuwa matsugunan wucin gadi. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mai alfarma sarkin Morocco Muhammad VI ya mika ta'aziyarsa ta wayar tarho ga iyayen wani yaro da ya mutu bayan fadawa rijiya a ranar Talata. An ciro Rayyan daga rijiya mai zurfin mita 30 a ranar Asabar ne bayan wani gagarumin aikin ceto da ya ja hankalin duniya. Yan kallo sun yi ta murna da shewa lokacin da ma'aikatan agajin gaggawa suka ceto yaron bisa tunanin ya rayu.
As an ambulance left the scene, it later became evident that Rayan had not survived.
Wakilin BBC ya ce bayan tafiya da shi a motar asibiti ne daga bisani ta tabbata cewa Rayyan bai rayu ba, kamar yadda masarautar ƙasar ta tabbatar. Rahotanni na cewa fitacciyar mawaƙiyar Bollywood wadda waƙoƙinta suka yi suna a faɗin duniya, wato Lata Mangeshkar, ta mutu a safiyar yau. Mawaƙiyar dai ta mutu ne tana da kimanin shekaru 92 a duniya. Ta mutu ne bayan an kwantar da ita a asibiti sakamakon kamuwa da cutar corona. A tsawon rayuwarta ta rera dubban waƙoƙi, kuma tun tana kimanin shekara 5 a duniya ta fara waƙa. Tuni Firaministan Indiya Narendra Modi ya miƙa ta'aziyya a kan rasuwarta. Haka su ma manyan jarumai tuni sun fara wallafa tasu ta'aziyyar a shafukansu na intanet. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ga rahotanni. Da kamar yadda aka ji tun a shimfiɗar shirin, Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta shiga tsakanin ƙungiyar ɗaliban arewacin ƙasar da kuma hukumomin jami'o'in yankin game da maganar ƙarin kuɗin makaranta.
'Ya'yan ƙungiyar ɗaliban arewacin Najeriya dai sun yi barazanar gudanar da zanga-zanga game da maganar ƙarin kuɗin karatu a makarantun yankin. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ƙungiyar ɗaliban arewacin Najeriya ta furta cewa maganar ƙarin kuɗin makaranta a makarantun arewacin ƙasar a wannan lokaci zai kasance ta babbar matsala ga ɗalibai da uwayen ɗaliban. Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban ɓangaren game da ɗaliban arewacin Najeriya, ga abin da yake cewa.
A wannan yanayi da al'umma suke ciki a arewacin Najeriya na rashin aikin yi, a wannan yanayi da suke ciki na matsin tattalin arzikin rayuwa, a wannan yanayi da ake ciki na rashin tsaro, a ce a wannan yanayi ne za a zo a ƙara kuɗaɗen makaranta, sai muka ce ko shakka wannan mu ba zai haihuwa mana ɗa mai ido ba. Allah cikin ikon shi ya ba mu dama mun je mun gana da shi shugaban majalisar dattawa na ƙasa, Sanata Ahmad Lawan. Muka je muka ba shi bayani, muka kai mashi kuma ƙorafi da ɗalibai da iyaye da kuma matasa da duk wani mutumin da ke kishin Najeriya yake da shi na cewa lalle lalle wannan ƙarin ba zai haifa ma Najeriya ɗa mai ido ba, musamman arewacin Najeriya. Alhamdulillahi, mun yi maganganu da shi sosai kuma ya fahimce mu, kuma ya ce ya ji daɗin wannan al'amari da ya kasance ɗalibai ba su ɗauki doka a hannun shi ba. Kuma in Allah yadda, a matsayin shi na shugaban majalisar dattawa, za su yi duk abin da ya kamata su yi domin su tabbatar da cewa an samu ragi a su waɗannan kuɗaɗe ko kuma an yi wani abin da ya kamata a yi.
Bayan gana da shugabannin majalisar, to kowace maslaha a yanzu aka samu game da wannan lamari? Sai ya ce.
Maslaha da aka samu yanzu shine mun yi masu alƙawali kamar da suka mana alƙawali cewa za mu yi kira ga ɗalibai cewa kowa ya zauna cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma kowa ya jira mahukunta sun riga sun shiga cikin wannan magana. Sannan su ma ta ɓangaren su sun tabbatar mamu da cewa za su hito su yi abin da ya kamata. To in suka ga yin abin da ya kamata, to mu ma kaga alƙawari ya tashi kenan. In kuma suka yi abin da ya kamata, to abin da ya rage gare su mutum ce sun yi abin da ya kamata, saboda wannan haƙƙin su ne.
Sanata Ahmad Babba Kaita shine shugaban kwamitin majalisa da ke kula da maganar ilimi mai zurfi a makarantun Najeriya. Na kuma tambaye shi makasudin shigan majalisa a cikin wannan lamari.
Mu a matsayinmu na shugabanni muka ga cewa ya kamata mu sauri mu tarbi abin yadda za mu samu mu daidaita shi, yara su zama suna makaranta, su kuma makarantun mu san yadda za a yi mu tattauna da su don a samu matsaya. Yanzu haka kwamiti na ya tura ma su goyon gayya duka da su da shugabannin su na NBTE, NUC da National Board for Colleges of Education, da fatan cewa za mu iya tattauna domin magana ƙara kuɗin nan da ake na makaranta yanzu a jingine shi saboda halin da al'umma suke ciki.
Wannan kwamiti akwai wata rana ce da kuka aza da za a gamuwa?
Kwarai da gaske, ranar Talata mai zuwa bi izinin Allah ta'ala. Saboda mahimmancin wannan matsala, Senate President ya ba da doka cewa na a masu takarda a tabbata sun same ta koda cikin weekend, so da Litinin, Talata za mu iya haɗuwa a ofis ɗin shi mu fara zauna mu samo kan lamarin, kana kwamiti ɗina ya ci gaba da hidimomin yadda za a tabbatar da an shawo kan matsalai.
To ko ana iya cewa wannan matsala ta shafi ɗaliban arewacin Najeriya ne kawai? Sai ya ce.
Na arewa su abun ya fi shahuwa, amma duk magana iri ɗaya ce.
A yanzu dai ana iya cewa ɗaliban sun zira ido har zuwa ranar Talata mai zuwa, inda suke sa ran ganin zaman kwamitin na masu ruwa da tsaki kan maganar ilimi a Najeriya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a gaida Abdu, da fatan ba za ka yi nisa ba domin gaba kaɗan za ka kai mu jamhuriyar Nijar, amma yanzu ga wannan sanarwa.
Albishirinku masu sauraro.
A watan Maris mai kamawa ne sashen Hausa na BBC ke cika shekara 65 da fara watsa shirye-shiryensa a faɗin duniya.
Hakan ne ya sa za mu ba da dama ga dukkan masu fasaha da hazaƙa ta waƙa domin waƙe ayyukan sashen na tsawon shekara 65.
Wannan gasa dai a buɗe take ga duk wanda ya kai shekara 18 da haihuwa.
Dole ne waƙar ta zamo an rera ta da harshen Hausa ba tare da ingausa ba, sannan kuma tana ɗauke da kiɗa.
Sai dai babban sharaɗin shine babu ɓatanci ko duk wani abu da ke nuna rashin mutuntawa.
Ga duk mai son shiga sai ya je shafinmu na bbchausa.com domin karanta ƙa'idojin shiga gasar da kuma yadda za a aiko mana da sautin waƙar.
Mutum ɗaya ko haɗakar jama'a da bata wuce mutum uku ba za su iya shiga gasar ta hanyar aiko mana da waƙar da tsayin ta bai wuce minti 5 ba a tsarin sauti na MP3.
Akwai kyauta ga mutum uku da suka yi nasarar zamowa na ɗaya da na biyu da na uku.
An dai buɗe gasar da ƙarfe 12 da minti 1 na dare agogon GMT na ranar 3 ga watan nan na Fabrairu. Kuma za a rufe ta da ƙarfe 11 da minti 59 na agogon GMT.
Na daren ranar 16 ga watan na Fabrairu.
Ku ziyarci shafinmu na bbchausa.com domin shiga gasar.
Kada ku bari a yi babu ku a kundin tarihin sashen Hausa na BBC.
Daga masu sha'awar shiga wannan gasa sai mu ce Allah ya bawa mai rabu sa'a. To idan muka je jamhuriyar Nijar, ƙungiyar 'yan jarida masu watsa labarai a cikin harsuna na cikin gida haɗin gwiwa da babbar ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar wato Maison de la Presse na gudanar da wani taron bita ga 'yan jaridu masu gabatar da shirye-shiryensu a kafafen rediyo da talabijin a cikin harsunan cikin gida a ƙasar. Yau ne dai ake cika kwana na biyu kuma na ƙarshe da ake gudanar da wannan bita ga ma'aikatan jaridar. A game da hakan ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Da dama daga cikin masu watsa labarai da gudanar da shirye-shirye a cikin harsunan gida, Hausa, Zabarmanci, Buduma, Kanuri, Gurmanci da dai sauransu, a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba su samu wani cikakken horo ba game da yadda ake gudanar da aikin jarida. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa aka gudanar da wannan taron bita. Suleiman Bara shine babban magatakarda na ƙungiyar 'yan jarida ta Maison de la Presse a jamhuriyar ta Nijar.
Harshishika namu na gida suna da tasiri bisa kan labarukan da ake badawa, kuma a bisa kan wasu shirye-shirye na gidan radiyika da talabijin da ake yi na cikin ƙasa. Kashi 75 ko kashi 80 ma na abubuwan da ake cikin radika da tallika ana yin su ne a yare namu na gida, kuma al'umma tana saurare tana amfana. Muka ga ya kamata a zo a ƙara musu horo don sabida su ƙara tabbatar aikin da suke yi na yau da gobe. Mun lura akwai 'yan kurakurai da ake samu bisa kan tahiyar da wannan aiki da suke yi na yau da gobe, musamman in ana karanta jaridu na sati da ake cewa revue de presse a turanci. Wannan kuna ji wani bin sai ku ga abin da jaridar ta rubuta ba a fassara shi da kyau yadda ya kamata.
Baro Arzika ɗan jarida ne kuma masanin kimiyyar harsuna, na ɗaya daga cikin waɗanda suke bayar da wannan horo. Na kuma tambaye shi irin 'yan jarida da suka samu halartar wannan taron.
An yi tunatarwa a faɗakar da waɗannan 'yan jaridan waɗanda galibin su, kamar da ka sani, ba mutane ba ne da suka samu wani horo takamaimai ko dai akan dokoki, ƙa'idodin aikin jarida ko kuma aikin jarida baki ɗayansa, ko kuma suke da wani horo akan wani ɓangare can na daban, wani horo mai matuƙar muhimmanci haka da suka samu. Duk galibi mutane ne da suka shiga wannan aikin na jarida haka kara zube ba tare da cikakken tsari ko cikakken shiri ba.
Takamaimai kowane irin horo ne suke baiwa 'yan jarida? Sai Baro ci gaba da cewa.
Tunatarwa, a ilmantar da su, a nuna musu kabali da ba'adin aikin jarida. Alal misali, shi kan shi labari tun tashin farin, wai me ake nufi da labari, sannan wani irin labari ne ya dace a ce 'yan jarida sun yi amfani da shi wanda za su saka a cikin kafar yada labaransu domin amfanin jama'a. An yi bayani kuma har ila yau akan tushen labarin ko majiya. Alal misali, yana da matuƙar muhimmanci aka nuna musu da cewa su san labarin nan, ina za su je su samo labari, in suka je yaya za su yi su nemo shi wannan labari, yaya ya kamata su tsara shi wannan labarin ta yadda za a gabatar da shi domin amfanin jama'a masu saurare ko masu kallon ita talabijin din.
Salamatu Mai Daji na ɗaya daga cikin 'yan jaridar da ke halartar wannan taron bita.
Hakikanin gaskiya yana da mahimmanci saboda mun ga abubuwa da dama wanda ya kamata mu kula da su fannin gyara rahotannin da labarun da ya kamata an muka nemo muka zo mu fassara su mu gabatar da su.
Ana sa ran cewa bayan ɗaukar wannan darussa, mahalarta taron bitar za su daidaita yadda suke gabatar da labarai da kuma sauran shirye-shirye a cikin harsuna na gida. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a yau ne dai za a buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka tsakanin Masar da Senegal. An fara gasar ne da ake a Kamaru da ƙasashe 24 kafin daga bisani ƙungiyoyi biyu suka kai bantansu zuwa wasan ƙarshen. Masar dai ta taɓa lashe kofin sau bakwai a baya, yayin da ita ko Senegal ba ta taɓa ɗauka ba. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde inda za a buga wasan.
A cikin dare a yau ne za a buga wasa na 52 kuma na ƙarshe a jerin wasannin gasar cin kofin Afirka. Ƙasashen Masar da Senegal ne ke da nauyin buga wasan sakamakon cancantar da suka yi suna kawar da abokanan karawarsu a kowane mataki na wasa, har idan ƙasar Masar ce ta yi nasara a wannan wasan. Hakan zai kai ta ga cin kofin a.
Karo na takwas. Idan kuma nasara ta karkata ga ƙasar Senegal, wannan shine zai ba ta damar lashe kofin a karo na farko cikin tarihin shigarta gasar. Wannan kuma shine 'ya'yan Senegal mazauna birnin Yawunde. Musa Ambush cewa yake yi.
Inch'Allah, c'est ça qu'on prie bon Dieu pour que nous prenions ce coupe-là. Mais quand même,
Ya ce in Allah ya yarda, roƙon da suke yi shine Allah ya ba su damar lashe wannan kofi. Ma kuma Allah kawai shine ya bar wa kanshi sani game da wanda shine zai lashe wannan kofi. Sai dai kuma su suna sa ran cewa za su yi nasara. Suna takama da 'yan wasansu kamar su Sadio Mane da Kouyaté da Gana Gueye da duk sauran ma baki ɗaya. Hakan nan shi ma Gueye Bole fatan shi dai shi ne.
Et je préfère aussi que le Sénégal prend le coup parce qu'ils sont partis plusieurs fois à la
Ya ce ya fi dacewa da a ce ƙasar Senegal ce ta lashe wannan kofi, saboda a karo da dama tana isa wasan ƙarshe amma ba sa yin nasara. Duk da cewa yana shakkan ɗan wasan ƙasar Masar Mohamed Salah, su ma dai suna da ƙwararrun 'yan wasa. Daga bisani na tuntuɓi Salija, wanda aka fi sani da suna Kulja, shi dai ga abin da yake faɗa.
Le Sénégal va taper Égypte 2 buts à 0 à la première mi-temps.
Ya ce Senegal za ta zura ƙwallaye biyu a ragar Masar a farkon rabin lokaci na wasa. Dukkanin 'yan wasan ƙasar Senegal masu zura ƙwallo ne, amma sai ka ji wasu suna ce Mane Mane, sai ka ce shi kaɗai ne ɗan wasa. 'Yan wasan ƙasar Masar sun san cewa fa an gane musu, su dinga gudun wasa a lokacin da ya kamata, su jira lokacin buga ƙwallo na kai da mai tsaron gida. To hakan ba zai yiwu ba, za a kammala komai a cikin mintuna 45 na farko. Su kuma 'ya'yan Kamaru, koya suke ganin wannan wasan zai kaya?
Su duka biyu zakaru ne, suna da kuma gwanayen 'yan wasa, amma alal haƙiƙa a gani kam na ga dai alama Egypt wanda ta cire Kamarun nan, to muna saka tsammani za su iya ɗaukan wannan kofi.
Akwai wasa tsakanin su biyun nan, amma ni nake gani a wajena, a tunanina, Senegal za ta daki Masar.
To sai ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba.